Hikimar yan uwa, mu tashi mu nemi karatu, mu yi karatu. Karatun nan na ɓangare biyu: damanka ya zama shine karatunka na musuluncinka, hagunka ya zamanto shine karatunka na zamani. Musamman halin da muke ciki a arewacin Najeriya, mu tuna mu kaɗai ne a yanzu a duniya. Ni dai ban ce zaka ga wani guri ba, ban san ko kila akwai guraren da ban je ba, amma a nan ne zaka tashi kaga ka je arewacin Najeriya, kana fita kaga yaranmu da ƙannanmu da wasu ma yayinmu, wasu ma iyayenmu suna bakin titi ana ta bara, ana ta bara. Musulunci bai zo ya tabbatar da bara ba, musulunci ya zo ne ya kore bara. In kaga mutum ya yi bara, larura ta kai larura ne, kai kuma ba a ce ka tsangwame shi ba, amma dai abin da musulunci yake so a kore wannan abin. Mu ne zaka ga yaro da bai wuce shekara 10 ba ya je yana ta bara a jikin mutane, ya bi wannan motan, karatun ma ba sa yi yanzu, su bi nan motan, su je nan gidan man, su je nan, suna ta yawace yawace. Wajibi musamman yan uwanmu na ƙauyawa, ku ji tsoron Allah. Mutanen ƙauye, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Mutum yana haifan yaro, yaro ya kai shekara 5, shekara 7, kawai sai ya sako shi cikin birni, wai ya turo shi ya zo ya nemi karatu. Ƙarya ne wannan, ba gaskiya bane. Zamani ya canza. A da yanda muka sani, in ana neman almajirai, mu ne almajirai. Yanda sarki yake gadara da rawaninsa, wallahi haka muke gadara da almajirci. Yanda mai kuɗi yake gadara da kuɗinsa, haka muke gadara da almajirci. Mu muna alfahari cewa mu almajirai ne, iyayenmu almajirai ne, kakanninmu almajirai ne, almajirci ne ya haife mu gaba da baya. Amma abin da muke gani yau na yawon barace-barace da waɗannan abubuwan da ake yi, wallahi wannan ba almajirci ba ne. Kowa ya sani, hatta ɗan shekara 20 zai iya bada shaidan nan. In an ce almajirci, mu abin da muka sani, yaro ya tashi ya je gida, kila ma ka samu a unguwan yana da uwar ɗaki. In yana da uwar ɗaki, kaga ya daina bara kenan, sai dai ya je mata kasuwa ya yi mata cefane, akwai kwanan abincinsa. In bai da uwar ɗaki kuma, ba yawo yake kwararo a bakin titi yana zuwa gidajen mai ba, ba wannan bane. Abin da ake yi shine zuwa yake yi anguwanni, cikin anguwa. In an tashi makaranta, yaro bayan sallan asuba ya tashi ƙarfe 7, daga sallar asuba zai karanta Alkur'ani zuwa ƙarfe 7, ka ajiye allanka, ƙarfe kafin 8 ka je ka yi bara in mai bara ne. In kana da uwar ɗaki, ka je ka yi mata cefane, ka dawo ka ci abinci, ka zo ka zauna ta baka abinci. Babu zuwa yawo bakin titi ana wannan yawo kwarara kwarara. To wajibi ne mutanenmu da suke zuwa daga ƙauye kawai su sako yara, mun turo su karatu. Wani karatu ba tsari. Ka turo yaro, baka da damuwa da cinsa, baka da damuwa da shansa, baka da damuwa da suturansa, baka da damuwa da gurin kwanciyansa. Kawai ka kawo shi guri, kuma baka ɗauki wani abu ka ba malaminsa ba, ka kama hanya ka tafi. Sai dai a barwa malaman, su ne za su yi ta tare tare. Wannan cin amanan al'umma ne, wajibi ne mu farka. Ka bi dukka zaga jihohin Najeriya, kar ka je ko ina, bi dukka zaga ka ga wata 'ya'yan jiha ne suke zuwa suke bara waɗanda ba musulmai ba. A ce maka yau ga Inyamuri ko Bayarabe ko wani, yaran su sun fito. Waye taba gani yanzu Inyamuri yana bara nan? Ka taba gani? Waye taba ganin Bayarabe yana bara? To in ka je, abin takaici, in ka je Lagos din ma, mutanen mu zaka je ka tarar su ne suke baran a can. Ba sa wani sana'a, sai dai ka je ka samu mutum yana gadi ko yana acaɓa ko yana tura wani abu a wheelbarrow. Ba raina sana'a muke yi ba, amma wajibi a girmama huwiyyar mu. Su me yasa ba sa yin irin sana'o'in da mutanen mu suke yi a can? Sai mu zo kawai shikenan, mu mutanen mu ba mu san me muke yi ba, daga gadi sai kaza. A nan in ka je, duk wani kaya da zaka saya, kayan gini, tafi Muda Lawal, duk su ne sun mamaye. Kai kawai dai a barka ka je ka kasa kayan miya a bakin titi, kai kaza. Ba muna raina sana'a bane, amma wajibi mu faɗaka, wajibi mu faɗaka. Duk wani kayan motoci su suke sayarwa. To mu me muke yi? A gidanmu mun yi bara, mun je gidansu mun yi bara. Su a gidanmu ba sa bara, a gidansu ba sa bara, sun zo gurinmu kuma sun kafa kasuwanci. Wannan in yana nuna maka wani abu, yana nuna wajibi mu tashi. Kuma kai in za mu yi tunani, ka kalla kowane ci gaban al'umma ya ta'allaka da mutanenta ne da matasansa masu tasowa. Akwai ƙasashe yanzu a duniya kamar irin su Japan, in ka je za ka samu ma'auni ya bambanta. A can manyan mutane su suka fi yawa, yaran 'yan kaɗan ne. Mu kuma yanzu a Najeriya, babban abin da Allah ya jarrabe mu shine masu tasowa su suka fi yawa, tsofaffin sun ƙare. Dan girman Allah, da masu tasowa an zo ana batun hawa, za a yi hawa ɗin nan ko za a yi kaza, ka ga yaro babba ya kai shekara 30, wai ka ga ya shafa bula a fiskansa, ya fito ya ɗauki dokin kara yana gudu. Wannan shine goben mu fa. Shi zai mulke ka wataƙila gobe, shi ko 'ya'yansa ne za su mulke ka gobe. Me kake tunani nan da shekara 30, 40, wani irin hali za mu tsinci kanmu? To wajibi ne mu faɗaka, mu waye, mu Karantar da kanmu, mu karantar da 'ya'yanmu, mu karantar da ƙannanmu, mu karantar da matanmu. Ina gaya muku, wallahi tallahi, uwa, tsaya yi karatu. Abin da yake harin ƙasan nan, musamman arewacin Najeriya, babu kyau. Ba ana cewa gaba gobe na Allah ne, amma in kana haɗa abubuwa kana muƙarana, nan da shekara 50 arewacin Najeriya sai hankali, ba za ta yi kyau ba, ba za ta yi kyau ba. A haka kun ga mu ake kashewa, mu ake ɗana wa bamabamai, mu ake sawa Boko Haramu, mu ake kawo yan kidnapping, mu ake kawo kaza. Amma duk da haka cewa ake yi yan uwanmu Kiristoci ai kashe su ake yi, kullum kashe su ake yi. Mu ba ake kashewa. Sannan kuma su yanzu suna nan sun gina asibitoci, sun gina makarantu, sun gina guraren samar da lafiya, sun gina kaza. Mu ba mu da abin da muke yi, muna nan kawai mun zamanto kawai husala, gusa'un ka gusa isaili, kaman karmami masu yawa da ruwa ya ɗebo. Dama manzo Allah ya faɗa ƙarshen zamani ya halin mu zai kasance. To wajibi ne mu tashi yan uwa a yi karatu. Karatun nan ɓangare biyu. In kana da hannu biyu, hannunka na dama da shi zaka ci abinci, hannunka na hagu da shi zaka wanke ƙazanta. Amma in ya zama da hannunka ɗaya ne, to wannan hannunka ɗaya ɗin da shi zaka ci abinci, da shi zaka wanke ƙazanta. Hannunka na dama ya zama karatun addinin nan. Mu daure abubuwan da aka kashe mana na zauruka da aka daina karatu, an daina karatun zaure, an daina kaza, kawai sai dai malami ya zo masallaci ya zauna yana sa mutane littafi. Sunan abin da yake maka wa'azi ba karatu ba. Ka tafi ka je ka nemi malamai, ka naɗa kafa a gaban su, kai karatu, kai karatu. Bayan an yi karatu, ku sa yayanku su shiga makarantun boko, ku sa yayanku su shiga makarantun boko, mazan su da matan su, kar ku yadda. Zamani ya canza. Ku sa su su shiga makarantun boko, daman su addinin su, hagun su bokon su, ku sa su su karanta. In ba haka ba, kana ji kana gani zaka ɗauki yarka ko ka ɗauki matanka kana kaita wani wanda ba musulmi ba, namiji yana sa hannu a al'auranta, kana ji kana gani bayan da zaka yi asibiti, kuma lafiya yake nema mata, sai ka yi yaya? Amma ku sa 'ya'yanku mata su yi karatu, su shiga da ruhin taimakon al'ummansu. Ku sa 'ya'yanku su karanci harkar lafiya, su karanci harkar likitanci, su karanci harkar injiniyarin. Ku taimaki al'umman manzon Allah, kowa ya ji a ransa. In komai kake da shi, duk abin da Allah zai baka, ka ci kaɗan ka haƙura, ka tsaya a karatun 'ya'yanka, ka karantar da 'ya'yanka addini, ka haddatar da su Alƙur'ani, ka fahimtar da su sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ɗora su akan daidai, ka sa su a layi na karatun zamani. Wajibi ne sai an yi haka, wajibi ne in muna so al'ummar mu ta farfaɗo. Magana ta ta ƙarshe uwa shine mai haƙuri, ya zama na cewa mun shiga wani zamani, abin ya faro ba tun yanzu ba, amma mu daure mu dinga girmama malamanmu, mu daure mu dinga girmama malamanmu. Abin da yasa na yi wannan maganan, sako na nan shine na ga wani malami da yana ta faɗa, maganarsa da ya faɗa gaskiya ne, cewa a arewacin Najeriya yanzu an watsar da mutuncin malamai, malamai sun zamanto abin watsarwa. Gaskiya ne, amma kuma na farko su ma malaman su gyara, su suka fara watsar da kansu, har da mu ma almajirai duk mu muka fara watsar da kanmu. Kafin wani ya girmama ka, ka fara girmama kanka. An zo an samu ƙasar nan da wasu da sunan addini da sunan sunna sun shigo sun kafirta, sun mushirkantar, sun zagi malaman kowa. To wannan ɓangaren da kuka zagi malaman su, su ma suna da rai. Zamanin social media ne, sai ka gan ka zagi malamin mutum ko ka zagi ɓangaren da yake intima'i a ciki, kai ma sai ya fito ya zazzagi malaman ka, kuma ba abin da zai yi. In ana so a gyara, mu yadda cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mu da mabambantan ra'ayoyi, mu rayu da junanmu, amma muna da haƙƙin mu nasiha, amma ba mu da haƙƙin mu takura. Duk ayoyin Alƙur'ani sun gwada manzon Allah karan kansa da Allah ya turo shi, bai turo shi dan ya takura wa wani ba. Lasta alaihim bi musaitir. Annabi, Allah bai turo ka ka takura wa mutane, ka mamaye mutane ba. Haka ayar Qur'ani ta faɗa: walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Da Allah ya ga dama da duk duniya kowa musulmi ne, amma bai ga dama ba sai ya yi fa minkum kafirun wa minkum mu'min. A cikin ku akwai kafiri, akwai mumini. Allah ya ce wa manzo Allah: afa anta tukrihun nasa, takura wa mutane zaka yi, hatta yakunu mu'minina, sai sun zamanto mu'minai? Ka tafi cikin Bakara, mai Allah ya ce? La ikraha fid din, babu tilasta addini. Kawai abin da aka sani, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Ba zan bautawa abin da kuke bauta ba, kuma kar ku bauta abin da nake bautawa. Lakum dinukum waliya din. Kowa da addininsa. To sai mun fahimci addini a haka. Amma ka zo kana ta takurawa, ka kafirta malaman wasu, ka mushrikanta su, ka bid'antar da su, kai ma an zo an raru ko naka a gaba an sa su da comedy ana ta musu walakanci. Wa ya jawo? Kai ka jawo. Bitahdid, kira zuwa ga ɓangaren Izala, wannan da'awa na kalakantancin da kuke yi, mushriki, kafiri, ya shige.
Ya shige, zamani ya shige, duniya ta dawo tafin hannu. Za ku yi ta ganin yara suna ta wulaƙanta ku. Sai sa za ku ga malaman da dama suna da yara sun mai da su abun comedy, a ɗauki muryar malami a sa an mai da shi comedian kamar Tom and Jerry. Wajibi sai mun mutunta junanmu. Ba cewa ake dan izala kare wa dan dariƙa nasiha ba, zai iya yi. Ba cewa ake dan dariƙa kare wa dan izala nasiha ba, zai iya yi, amma ka yi shi cikin mutunta da darajantawa. Ba sharaɗi ba ne ina cikin ɗariƙa he na fahimci izalan ka zan zama musulmi. Ba sharaɗi ba ne. Dama ni ɗariƙa, dama musamman ni ɗan ɗariƙa, bayan da aka ce ɗariƙa dole ne. Wa man sha'a takhadha ila rabbihi sabila. Ɗariƙa hanya ce ta wuridi, wanda ya ga dama yi, wanda ya ga dama kare yi. Kuma ban taɓa cewa wanda baya ɗariƙa ba musulmi ba ne, ban taɓa faɗa ba. Illa iyaka ina kallon ɗariƙa wata ƙofa ce ta falala. To dole sai mun yadda mun tafi akan haka. Amma ita kira wai malamai an raina su, an yi kaza, su suka fara suka dinga zagin malaman da suka gabata. Wani ma zai zo ya zagi Shehu Tijjani, ba ka rayu da shi ba, kakanka bai rayu da Shehu Tijjani ba, kakan kakanka ma watakila baka rayu da Shehu Ibrahim ba, baka rayu, babanka bai rayu da shi ba, ka zo ka sa shi a gaba kana ta zagi na me? Kaga kai ma an zo an maka hede ka yi haƙuri. Da ka yin ana so a gyara, a ji tsoron Allah, su malaman su fara gyara akan wannan. Shine mu abin da muke kira. Ubangiji tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Daga ƙarshe, kira na ƙarshe na uku da zan yi, wanda shi ban ma shigo da shi cikin huɗu ba, jan hankalin mutane dangane da wani bidiyo da za ku ga yana ta yawo a net na wani dattijo, wani malami a ƙasan Zamfara, a gurin maulidi yana kan mimbari ya ce mun gode wa Allah ya ba mu malamai, ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu Shehu Ibrahim, sannan kuma su suka kama hannunmu suka sada mu da Annabi Muhammadu. Ya yi magana akan mukaman musulunci guda uku: makamul Islami, makamul imani, makamul ihsani. Yana cikin cewa yana yaban mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu da wannan hanya da muke kai, kawai sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Shikenan sai ya mutu. Ga bidiyon yana nan yana yawo. Ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasul, a take a gurin ya faɗi ya mutu. Wannan me yake gwada maka? Ai dama an ce almar'u ya mutu alama asha alaihi, mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu. Sannan a hadisi kuma manzon Allah ya gaya mana ya ce yub'asu kullu abdin alama mata alaihi, kowane bawa za a tashe shi akan abin da ya mutu. Dan haka tun dan an tashe shi, in za a tashe shi akan abin da ya mutu, da me za a tashe shi? La ilaha illallah. Manzo Allah yana cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wannan shine dalilin da yasa muke cewa dariƙa ba dole ba ne, amma alkhairi ne ku shiga ku yi ta yi, a yi ta la ilaha illallah, a yi ta istighfari, a yi ta salatin annabi. Kar ka yauda ana ta yaudaran ka, wannan yan bid'a ne, zikirin da suke la ilaha illallah sunan bid'a ne. Alhamdulillah, ni yanzu dan dariƙa yau Juma'a in kana son ka ga ina zikiri, duk masallacin da ka je ka ko nan da nake huɗu ba, zaka zo ka ga ana zikiri, ana la ilaha illallah, ana salatin annabi, ana istighfari. To kai da kake yakan abin da nake kai, nuna min irin naka la ilaha illallah. Ka faɗi wata la ilaha illallah wanda in ina faɗa ba ita nake faɗa ba, ko ka faɗi wani istighfarin da shi nake faɗa ba wanda kake faɗa ba shi nake faɗa ba, in ma kana yi. Da aka wajibi ne mutane ku riƙe la ilaha illallah, hanyar nan na bayin Allah wallahi gaskiya ne. Gashi bidiyon yana yawo, kowa ya gani, ya ga irin mutuwan almajiran Shehu Tijjani. A nan bakin kura gidan Alhaji Kawu na Sogiji akwai wani bawan Allah ana ce masa ma Nasiru, tare da shi muna yara mun tashi mun gan shi yana kawo littattafai, sana'ar littattafai yake yi. Ana cikin wazifa wallahi ya zauna, ya shigo ma bai samu wazifan ba, ya samu la ilaha illallah, ya ajiye kayan littattafansa a gidan Shehu Malam Barau bakin kura, sai tsallako gida Alhaji Kawu na Sogiji, ana wazifa, yana kallon gabar, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, kawai sai ga yayi haka ya dan bingire, wallahi ana taba shi shikenan ya tafi da la ilaha illallah. Za ka yi ta ganin wannan. Nan akwai wannan Malam Suleiman Ibbi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, almajirin Professor Ibrahim Makari ne, yana nan shi ma a wajen maulidi an yi sallan asuba ya dawo, an yi lazimi, an gama wazifa, yana zama akan kujera, shi ma ya tafi a lokacin atake, mutuwa cikin sauƙi. Ga ɗan uwa wanda ya zo mana ta'aziyya a nan, ta'aziyyar mahaifiyarmu da ta rasu, Dr. Ali, shi ma yana hanya suna tafiya a cikin mota, ya gama karanta Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, shi da su dan uwa su Dr. Hamza su waye, shi ma yana gamawa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, ya gama yau annabi salati an shafa, yanda ka san motar tana jira kawai ya gama, sai ta dungura, shikenan mota sai ta juya. Rasuwansa kenan, dalilin rasuwansa. Za mu yi ta kawo maka irin waɗannan abubuwan waɗanda muka gani sun rasu, waɗanda suka tsaya akan hanyar nan na Allah. Har ka tafi ka zo nan irin su Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, yana asibiti ya tashi ya ce a bani ruwa, ya alola, ya juya ya yi walaha, kawai ya jingina a kulu, shikenan.
Cikin sauƙi an tafi. Duk haka muka gani. Mahaifinmu, Allah ya masa rahama, har ya rasu ya shiga koma. An san koma ai, mutum irin ma baka ma san yanda kake ba, amma hannunsa in carbinsa ya faɗi sai mu ɗauka sai mu mayar hannun, ko ba carbin sai ka ga hannun yana haka, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, wallahi tallahi. Sai sa ku riƙe la ilaha illallah, ku yi ta yi. Mun ga waɗannan abubuwan da yawa da yawa akan waɗanda suka rasu akan wannan tafarki na la ilaha illallah, na istighfari da salata annabi. Kar ku bari a ruɗe ku, bid'a, shirka, waye, suna yaudaran ku, suna yaudaran ku. La ilaha illallah ya zama shirka, to me musulunci? Ai ba musulunci kenan. Da haka Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Mu kuma da muke kan hanya, Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan cikawa da imani, mu mutu muna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna da damuwoyi da yawa. Wani yana da damuwa na tun daga kan 'ya'ya, wani damuwa na iyaye, wani damuwa na yau da abin da za a ci da abin da za a yi sutura. Allah, muna tawassuli da manzon Allah, Allah ka yaye wa kowa damuwansa, Allah ka biya wa kowa bukatansa. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta mana ƙasan mu. Allah ka yi riko da hannayen shugabanninmu, Allah ka sa tausayi a zuciyarsu. Wannan abu da suke mana, Allah ka cire shi daga zuciyarsu, Allah ka sa tausayin mu a ciki, Allah ka sa tausayin mu a cikin zukatansu, Allah ka yi riko da hannunsu zuwa kan daidai. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibadi. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.